Matsalar 'yan Izala ba iya jahilci kawai take ba, hada rashin tarbiyya. Shi ko ilimi idan ba tarbiyya, gaba ɗaya albarkarsa tana tawaya, kuma sannan ya jefa ma'abocinsa cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya. Magajin Dr. J, wato Dr. K, malamin zage-zage da cin mutunci da ashariya. Garin zage-zagensa da rashin kunyarsa, ya je ya zagi wani malamin Izala wanda ya fi shi bala'i. Yanzu haka magana da ake, malamin nan ya maka shi a kotu, kuma har an kama shi an garkame shi a gidan yari. Ku saurara ku ji zagin da ya wa wannan malami.
To a tsammanin mu cewa mutuwa za ta zama muku izina, kuma ban yi tsammanin, dan na san cikakken munafiki ne kai da bugawa a jarida. Yawa, dan kana ɗaya daga cikin malaman Bauchi jajayen munafukai. Yawa, wayanda sun iya munafurci har da sararwa suna yi. Yawa, kuma ni abin da na gaya maka shine, ni in baka fita sabga na ba, na rantse da Allah na ishe ka riga da wando wallahi. Yawa, saboda ni ina faɗa ina sake faɗa, ni ba yaron uban kowa ba ne a garin nan. Ba wani malami da ya isa wallahi tallahi ce da lankwasa ni. Wallahi Allah, wallahi kayi kaɗan insha Allah. Yawa, saboda haka sako kawai muke isar maka, ka ja mutuncin riganka. Wallahi idan baka tsara harshenka akan malam ba, sai ka gwammaci kiɗa da karatu a garin nan. Wallahi shine ka tsara harshenka akan Dr. Idris, in ka ji ba kenan. Yawa, in baka ji ba, wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau. Wallahi wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ka tsare harshenka. Ba zai yiwu kun yaƙe shi yana raye, ya yi haƙuri ya rabu da kai, wallahi har malam ya bar duniya bai taɓa kula shi ba. Yawa, kuma yanzu ya mutu, wala tsammani na cewa ayan da ka gani ka zo sahun gaba kana shafa tumbi da uwar tumbin da ka tara haramun a ciki, wanda ya ishe ya zama maka izina, amma wannan bai zama masa izina ba. Na rantse da Allah, in kana neman mutuncinka a garin nan, ka ɗauki harshenka akan Dr. Idris. Iyakanta kenan. In ba ka ba, duk tashancin da kake ji da shi, wallahi da ka samu, wallahi da ka samu. Na giya ɗaya, wallahi da ka samu. Duk abin da kake ji da shi, wallahi da ka samu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana.
To kun ji zagin da ya masa. Wai hada wani cewa za mu cancaɗe mu ci ubanka.
In baka ji ba, wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau wallahi.
To ba ka cancaɗe ka ci ubansa ba, shi ga ya cancaɗe ya ci ubanka ya tura ka gidan yari. Kai, Allah ya sauka. Wannan shine babban matsalan malaman Izala, ko in ce matasan malaman Izala. Ba su da tarbiyya, malaman su ma ba su bari ba. Kansu ma ba su bari ba, zagin junansu suke yi. Yara yaran malaman nan da kake gani duka ba su bar manyan malaman su ba. Saboda su ƴan Izala suna da wata aƙida, wai hum rijal wa nahnu rijal. Su manyan nan namu maza ne, mu ma kuma maza ne. Saboda haka muna da damar mu yi musu tawaye, mu zage su, mu ci mutuncinsu. Kamar yadda suke wa magabata. Kowanne malami in ya zo da abin da ya saba ma son zuciyarsa, za su iya zagin sa, su aibanta shi, su ce "Who was he? Eh, who was he?" To wannan ita ce babbar gubar da take cutar da 'yan Izala. Shi yasa malam aka ce 'yan Izala ko su kaɗai za a mutu a ban duniyar nan su gaji ƙasa gaba ɗaya, to ba za su zauna da junansu lafiya ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin Izala.